Rashin wakilci na gari ne ya sa Shugaba Tinubu kashe fiye da naira biliyan 4 cikin watanni 6 a tafiye-tafiye kaɗai. Martani kenan na ɗaya daga cikin 'yan ADC a Najeriya, Aminu Musa Karofi, bayan samun rahoton adadin kuɗaɗe da shugaban Najeriya ya ɓatar a bulaguro kaɗai cikin watanni 6.
Abin da kullum muke gaya ma al'ummar Najeriya shine waɗannan mutane kansu suke wakilta, kansu suke shugabanta, ba mu ba. Bashin da suke ciwowa kansu suke ciwo ma bashi, ba talakawa ba. Domin wannan kuɗin da aka kashe, akwai ƙasar da ba ta da foreign reserve na wannan kuɗin. Akwai ƙasar da ba ta da kwatankwacin wannan kuɗin wanda za ta taimaki al'umma, amma suna da tsari, suna da al'amari na kawo ci gaba ta kowane ɓangare. Abin da kawai zan ce ga al'ummar Najeriya shine lokaci ya yi, saura wata 7 ko 8 Waziri ya zama shugaban ƙasa da izinin Allah. Da izinin Allah za mu duba, za mu tantance, za mu karkaɗe Wazirin Adamawa ya zama shugaban ƙasar Najeriya. A daina ɓarnar kuɗi, a daina watsa mana da kuɗi, a daina ciwo bashin da za su wakilci kansu da kansu, ba mu ba.
Ƙorafin na 'yan ADC na zuwa ne a daidai lokacin da Shugaba Tinubu yake Rwanda bayan ziyartar ƙasashen Faransa da Kenya, tafiyar da zai shafe makonni 2. Abdurrahman Aliyu na jam'iyyar APC mai mulki ya ce babu wani aibu a abin da Shugaba Tinubu ya yi.
Idan ka bi tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa ya yi, dukkaninsu tafiye-tafiye ne waɗanda suka shafi Najeriya da mutanen Najeriya, ba tafiye-tafiye ba ne na ƙashin kansa domin yawon buɗe ido ko kuma domin ziyarta wasu ƙasashe waɗanda ba su da alaƙa da abin da ya shafi Najeriya. Duk inda zai je, ci gaba ne za a nemo ma Najeriya, kuma al'ummar dai ƙasai su ne za su amfana da waɗannan, hatta su masu ƙorafe-ƙorafen su dai ne za su amfana da waɗannan alfanun da shugaban ƙasa ke yi na tafiye-tafiye. Magana kuma adadin kuɗi sun yawa, su 'yan adawa bai kamata ma maganar an fitar da kuɗi masu yawa ba domin yin wasu tafiye-tafiye, domin da yawan su an ga abubuwan da suka yi a gwamnatocin baya da suka shiga ciki suka taka rawa dumu-dumu.
Binciken jaridar Punch da ya gano wannan adadi na kuɗi ya kuma ce bayanan asusun banki na fadar shugaban ƙasar ya nuna cewa a cikin watanni 3 na Yuni, Yuli da Disamba an ɓatar da fiye da naira biliyan 2. Dakta Murtala Abdullahi Kwara ƙwararre ne kan tattalin arziki a Najeriya.
Kashe wannan yawan kuɗin ko ma sun fi yawan haka a tafiye-tafiye, a gaskiya ba matsala ba ne. Abin da ke matsalai shine me aka je aka yi a wurin tafiya. Idan tafiya ce ta ƙashin kai ko ta hutu ko ta iyali, su a ɗauke su su ta wuri kaza ko wani abu makamancin haka, so shine kana iya cewa an yi alwazaranci. Amma idan tafiya ce wadda za ta taimaki ƙasa ko kuma wani abu wanda statutorily ana yin shi, misali a ce meeting na United Nation ko kuma wani summit da za a yi a wata ƙasa ko wasu abubuwa makamantan haka wanda an riga an sani jiddadin wala hairan ana yin su, so kaga ai ba matsala ba ce. Amma ai tunanin cewa a wai kawai dan an kashe 4.2 biliyan naira a abin ya yi tsada, gaskiya ba gaskiya ba ne. Kullum a riƙa ma al'amuran adalci, a riƙa duba yadda yanayin yake, kuma tafiye-tafiyen nan me suke jawowa, wanda shugaban ƙasa ai ba zai yi ba tare da tafiya ba, kuma lokacin da zai tafiya za ka ga ba shi kaɗai ba ne, akwai mutane.
Rahotanni sun nuna cewa jimillar kasafin kuɗin da aka ware wa jiragen shugaban ƙasa sun kai naira biliyan 17.32 a shekarar 2025. A kasafin shekarar 2026 kuma naira biliyan 14 ne da ɗigo 70. Wannan na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da muhawara kan kashe kuɗaɗen gwamnati da kuma buƙatar rage kuɗaɗen gudanarwa a yayin da ƙasar ke fuskantar matsin tattalin arziki da hauhawar farashi, kamar yadda rahotanni suka nuna. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.